الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah madaukakin sarki ya kaddara cikin surorin Ƙur'ani akwai dogaye kuma akwai gajeru. Bi ma'ana akwai surori waɗanda suke da ayoyi da yawa, kuma akwai surori waɗanda suke da ayoyi kaɗan. To amma duk da shike waɗannan surori baki ɗayansu saƙonni ne na Allah Maɗaukaki, bai fifita wata sura akan wata sura, cewa don wata sura ta zo da ayoyinta kaɗan, musulmi ba zai ba ta muhimmanci wajen tunani ba. Allah ya ce mana, afala ya tadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Shin mutane ba su yin tadabburin Qur'ani, ba su yin tunani game da ma'anoni da ke cikin littafin Qur'ani? Ko kuwa zukatu ne aka kulle, zukatun an kulle ne saboda haka ba su iya tunani game da ayoyin Qur'ani? Don haka kowace sura akwai buƙatar musulmi ya zan yana tadabburi game da ayoyinta. Wannan sura, Suratul Asri, ayoyinta guda uku ne kawai. Bi ma'ana suran ba ta da tsawo, amma kuma abin da ta kumsa yana da muhimmanci ƙwarai. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ɗauki wannan sura da muhimmanci. Ta sashin falalanta, kun sha ji ana magana a kan cewa akwai hadisi wanda ke cikin littafin Imamu Tabarani, hadisin Ubaidullah bin Hafsin, da kuma littafin Imam al-Baihaqi ash-Sha'ab, hadisin Abi Huzaifa, wanda sahabin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam idan suka haɗu, in wannan ya haɗu da wannan, lam yaftariqa illa ala an yaqra ahaduhuma ala al-akhari surat al-asr ila akhiriha. Kafin su rabu, to sai sahabi guda ya karanta sura, wato ita wannan sura, suratul asri, ga ɗayan. Idan sun haɗu a hanya, to wannan sahabi zai karanta ita suratul asri ga ɗaya sahabin kafin su rabu, sannan ya masa sallama. Thumma yusallimu ahaduhuma alal akhar. Wato wannan wata ɗabi'a ce, wani hali ne na sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan ɗaya ya haɗu da ɗaya kafin su rabu, to ɗaya yana karanta ma ɗayan suratul asri, ya ce masa: wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Sannan sai ya ce masa assalamu alaikum. Kun ga kenan sun ba mu suran nan muhimmanci ƙwarai. Kafin su rabu sai sahabi guda ya karanta suratul asri ga ɗaya sahabin. Wani wa'azi ne muhimmi wanda ke cikin wannan sura. Imamu Shafi'i yana cewa law tadabbara nasu hadhihi sura lawasa'atuhum. Da mutane za su yi tadabburin wannan sura, su yi tunani game da abin da take karantarwa, da ta ishe su wa'azi. Suratul Asri ta ishi ɗan adam wa'azi. Da dai a ce duk Ƙur'ani babu wata sura illa wal asri, da wannan sura ta ishi musulmi wa'azi. Allah ya sa ta isar mana. Kun ga kenan da sahabbai da magabatan ƙwarai duka suna saka lura cikin ma'anonin ayoyin Ƙur'ani.
Don haka ba su fifita wata sura akan wata sura saboda yawan ayoyin waccan suran da kuma takaitan ayoyin wannan sura. Duka surorin Ƙur'ani a wajen sahabban Annabi matsayinsu guda ne, domin dukkan su saƙonni ne daga Allah Maɗaukaki zuwa ga ɗan adam. To mu lura da ita wannan sura, Allah Maɗaukaki ya ce wal asri innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. La hawla wala quwwata illa billah. Allah ka samu cika da imani. Akwai abubuwan lura da dama cikin wannan sura. Abu na farko shine Allah ya yi rantsuwa da wani abu da ake ce masa al'asru. Wal asri, ina rantsuwa da al'asru, la'asar. Ina rantsuwa da la'asar. Kuma mun sha bayani cewa malaman sunna sun gaya mana duk abin da Allah Maɗaukaki ya rantse da shi a cikin Ƙur'ani, to wannan abin muhimmi ne, babba ne. Ana so mutane su saka lura cikin wannan al'amarin. Idan Allah ya rantse da wani abu, to wannan abin yana cikin manyan ayoyin Allah, manyan ayoyin Allah, shi yasa Allah ya rantse da wannan abin. To wannan sura Allah ya ce yana rantsuwa da la'asar. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha? Imam Shafi'i ya ce law tadabbara an-nasu ma fi hadhihi sura lawasa'atuhum. Kenan ya kamata mu tadabburi, mu saka tunani, mu saka lura. Shin menene Allah yake rantsuwa da shi ɗin nan? La'asar, mecece la'asar? To akwai fahimtoci da dama akan wannan kalma, kuma dukansu ingantattu ne. Fahimta ta farko ita ce da Allah Maɗaukaki ya ce yana rantsuwa da la'asar, wato yana rantsuwa ne, fahimta ta farko, da ƙarshen yini. A cikin Ƙur'ani Allah Maɗaukaki ya rantse da farkon yini, ya ce wa buha wallaili idza saja, ina rantsuwa da hantsi. Ya keɓe sura guda cikin Ƙur'ani ya mata suna Suratu Buha, sura ta hantsi. Allah ya rantse da hantsi. To bai gama littafin Ƙur'ani ba sai da kuma ya rantse da ƙarshen yini, hantsi farkon yini ne. Wal asri, can kuma ya ce wa buha, ina rantsuwa da hantsi, nan kuma ya ce Allah Maɗaukaki ya ce ina rantsuwa da la'asar. Kaga ya rantse da farkon yini kuma ya rantse da ƙarshen yini, saboda falala da kuma daraja da ke cikin waɗannan lokuta guda biyu. Farkon yini mutum yake samun nishaɗi, haka nan kuma ƙarshen yini mutum yake samun nishaɗi. Kamar iyakar rayuwar ɗan adam kenan, daga safe sai kuma yamma. Don haka wani hadisi ya taho ake cewa innar rizqa yuqsamu ba'da salati subhi. Allah yana raba arziki ne bayan sallar asuba. Idan aka yi sallar asuba to sai Allah ya raba arzikin wannan yini. Don haka malaman farko ba sa son su ga mutum yana bacci bayan sallar asubahi in ba larura ba, don akwai larura da kan sa mutum ya yi bacci bayan sallar asubahi. Sannan hadisin ya ce wal a'mala turfa'u fi awakhirha. Inna rizqa yuqsamu ba'da salati subhi wal a'mala turfa'u fi awakhirin nahari. A farkon yini Allah yana raba arziki, a ƙarshen yini kuma Allah yana ɗaga ayyukan bayi. Don haka in mutum ya dace ya samu sallar asubahi, ya kuma dace ya samu sallar la'asar, ana fatan wannan mutum zai samu arziki kuma ayyukansa za su karɓi wajen Allah. Waɗannan salloli guda biyu suna da muhimmanci, domin cikin Ƙur'ani babu wata sallah da Allah Maɗaukaki ya rantse da ita illa waɗannan salloli guda biyu, kuma babu wani lokaci da Allah ya rantse da su illa lokaci na hantsi da kuma lokaci na la'asar. Fassara na farko kenan. Allah ya rantse da la'asar domin shi ne ƙarshen yini. A suratul Duha kuma Allah ya rantse da hantsi domin shi ne farkon yini. Fassara ta biyu, Malamai suka ce Allah ya rantse da la'asar ne, ya ce wal asri innal insana lafi khusrin. Ina rantsuwa da la'asar domin duka salloli babu sallar da tafi muhimmanci irin sallar la'asar, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa munafiki bai iya kulawa da ita. Salloli guda biyu ɗin nan, da sallar asubahi da kuma sallar la'asar, munafiki bai iya yin su cikin jam'i. Allah ka sallah mafi muhimmanci daga cikin salloli ita ce la'asar. Kamar misali aya ta suratul Baqara, malamai na kafa hujja da ita sosai akan wannan magana, ayar da Allah ke cewa hafizu ala salawati.
حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين.
Wannan aya ta suratul Baqara da malamai suke kafa hujja da ita akan cewa sallar la'asar ita ce sallah mafi muhimmanci, ita ce ayar da Allah ke cewa hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli ya ku musulmai, ku kiyaye salloli. Zakara al'amma thumma khassa salatan, sannan ya ce was salatal wusta. Hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye salloli. To sai ya ce kuma da sallar tsakiya. Da ya ce ku kiyaye salloli, duka salloli sun shiga wannan umarni. Amma duk da haka sai Allah ya keɓe wata sallah ya ce ku kiyaye sallar tsakiya, wa qumu lillahi qanitina, ku tsaya ga Allah kuna masu tawali'u. Tsayuwar sallah a samu akwai tawali'u, akwai natsuwa. Wa qumu lillahi qanitin. Malamai suka ce da Allah ya ambaci salloli gaba ɗaya ya ce musulmai su kiyaye su, da ya bar maganar haka da duka salloli darajarsu ta zame ɗaya. Amma duk da haka sai Allah ya ce wassalatil wusta, da sallar tsakiya, hafizu ala salawati, ce ka lura da mutanen Yola, sannan sai ya ce to da sarkin Yola. Mutanen Yola, ina ce sarkin ya shiga, amma saboda ya ba mu sarkin Yola muhimmanci sai ya daɗa keɓe shi, ku kiyaye mutanen Yola da sarkin Yola. Da ya bar maganar ku kiyaye mutanen Yola da sarkin Yola ya shiga ko? Amma sai aka keɓe aka ce da sarkin Yola, bi ma'ana kiyaye wadda za ku yi ma sarkin Yola tafi kiyaye wadda za ku yi ma sauran jama'ar Yola. Wannan shine misali, hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye salloli, sai Allah ya ce da sallar tsakiya. Kenan sallah ta tsakiyar nan ta fi wuyan kulawa. Wacce ce sallah ta tsakiya? Malaman sunna sun tabbatar mana ita ce sallar la'asar. Kenan sallar farko ita ce asubahi, sallah ta biyu ita ce azuhur, sallah ta tsakiya ita ce sallar asru. Don haka yasa Allah ya rantse da ita, saboda tana da wuyan kulawa. Allah shi samu iya. Duba Sahihul Bukhari, kitab Mawaqiti Salat, babi na 14. Imam Bukhari yayi babi guda a cikin Sahihul Bukhari, ya ce babu ismi man fatatul asr. Wannan babi bayani ne ake yi game da zunubin mutumin da la'asar ta wuce shi. Sannan Imam Bukhari yayi babi a gaban wannan babi na 15, ya ce babu ismi man tarakal asra, babi da ke bayanin zunubin wanda ya bar sallar la'asar. Wancan babi ya yi magana akan wanda sallar la'asar ta kuɓuce masa ba da gangan ba kenan. Shi kuma wannan babi na 15 ya ce ismu man taraka al'asra, wato ta'ammudan, mutumin da ya bar sallar la'asar da gangan. Ya kawo hadisin Abdullahi bin Umar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa allazi tafutuhu salatul asr, mutumin da sallar la'asar take kubuce masa, ka annama wutira ahlahu wa malahu, wannan mutumin kamar yayi asaran iyalinsa ne da dukiyarsa. Mutumin da sallar la'asar guda ɗaya ta kubuce masa, manzon Allah ya ce wannan mutum yana kama da wanda ya rasa iyalinsa da dukiyarsa.
Asara ta rasa sallar la'asar kacal, kuma sallar la'asar ɗin guda ɗaya tak. Hadisin na cikin littafin Bukhari da Muslim, hadisi ingantacce. Ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 552 da Sahih Muslim hadisi na 626. Sannan Imam Bukhari ya kawo maganar Abul Malih, wani tabi'i, ya ce kunna ma'a Buraida, muna tare da Buraida fi gazwatin, a wani yaƙi. An tafi yaƙi, wannan yaƙin akwai mutum ɗaya cikin sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sunansa Buraida. Ya ce da muka tafi yaƙin, fi yaumin zi gaimin, a ranar da ake wannan yaƙi akwai hazo. Faƙala, sai Buraida ya ce musu, bakiru bi salatil asri, ku yi sallar la'asar ɗin nan da wurwuri, tun da garin nan akwai hazo. Fa inna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala, domin annabi ya ce, man taraka salatal asr faqad habita amaluhu, duk wanda ya bar sallar la'asar to aikinsa ya lalace. Imam al-Bukhari ya kawo wannan hadisi cikin littafinsa Sahihul Bukhari ittifaqan bainal a'imma, babu ko saɓani cewa wannan hadisi ingantacce ne. Yaƙi aka tafi da hazo. Wannan sahabi na Annabi sallallahu alaihi wasallam Buraida ya ce musu, ku yi sallar la'asar ɗin nan da wuri. Ana fa yaƙi, ya ce ku yi sallar la'asar ɗin nan da wuri, kar ku bari rana ta faɗi. Kun ga garin akwai hazo, tunda ba mu ganin rana, kada rana ta faɗi ba mu yi sallar la'asar ba, don Annabi ya ce man taraka salatal asr faqad habita amaluhu, duk wanda ya bar sallar la'asar to aikinsa ya lalace. Ku duba hadisan nan wanda manyan malaman sunna, manyan malaman hadisi Bukhari da Muslim suka kawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nuna cewa mutumin da sallar la'asar ta kuɓuce masa to kamar ya rasa iyalinsa ne da dukiyarsa. Sannan Annabi ya ce wanda ya bar sallar la'asar to aikinsa ya ɓaci. Kun ga ashe lallai waccan aya ta Suratul Baqara da Allah yake cewa hafizu ala salawati was salatil wusta, ku kiyaye salloli kuma ku fi kulawa da sallar tsakiya. Wannan ayar ba ta magana akan wata sallah illa sallar la'asar. Don haka jadirun bi an yaqsimu Allahu biha, wannan sura ta dace, wannan sallah ta dace a ce Allah ya yi rantsuwa da ita, tunda har in mutum ya batta aikinsa yana lalacewa. Don haka Allah ya ce wal asri, ina rantsuwa da wannan sallah saboda muhimmancinta ga ɗan adam. In ka duba Sahihul Bukhari hadisi na 555 da kuma littafin Muslim hadisi na 632, hadisin Abu Huraira. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ta'aqabuna fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari. Mala'iku suna tahowa kulawa da ku dare da rana, ya ku mutane, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan mala'iku su taho su tafi, waɗancan su zo su tafi, waɗannan su zo, haka mala'iku suke har zuwa tashin kiyama, suna zuwa kulawa da ɗan adam. Sai Annabi ya ce wa yajtami'una fi salatil fajr wa salatil asr, amma mala'ikun nan suna haɗuwa a lokutan sallah biyu, da sallar asuba da kuma sallar la'asar. Thumma ya'ruju alladhina batu fikum, waɗanda suka kwana cikin ku sai su haura sama bayan an yi sallar asubahi, suna komawa sama. Fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, wa huwa a'lamu bihim, ba wai Allah yana tambayan su don bai san halin da ɗan adam ke ciki ba ne. Allah ya fi mala'iku sanin halin da mutane suke ciki a duniya, amma ibada ce mala'iku suke yi, wani aiki ne Allah ya sa mala'iku su zo suna kulawa da ‘yan adam.
Mala'ikun dare daban, mala'ikun rana daban, da'iman ya ta'aqabuna, wannan ya taho ya tafi, wannan ya taho ya tafi. Idan sun koma bayan an yi sallar asubahi, sai Allah ya tambaye su, kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina, me kuka bar bayina suna yi? Fa yaquluna, sai waɗannan mala'iku su ce, taraknahum wa hum yusalluna, ya Ubangiji mun bar bayinka suna ta sallah. Wa atainahum wa hum yusalluna, mun je musu mun tarasto suna sallah kuma mun bar su suna sallah. A wata riwaya sai su ce, faghfir lahum yawmaddin, ya Ubangiji ka gafarta musu ranar hisabi. Lokacin da muka je da rana lokacin sallar la'asar mun tarar suna sallah, gashi yanzu da muka baro su mun bar su suna sallah. Kun ga wannan hadisi malamai suna saka shi cikin hadisai da suke nuna muhimmancin sallar asur a jam'i da kuma sallar asubahi a jam'i. Akwai hikima cikin wannan hadisi. Hikimar ita ce wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ke cewa inna salata ila salati kafaratu lima bainahuma. In mutum yayi sallah to duk zunubin da ya aikata zuwa wata sallah, in dai yayi waccan sallan ta biyu, to Allah zai gafarta masa zunubin da ya aikata tsakanin salloli biyu ɗin nan. Mala'ikun suna cewa mun same su suna sallah kuma mun bar su suna sallah. Lokacin da Abu Huraira ya kawo wannan hadisi sai ya ce wa qara'u in shi'tum, ku karanta wata aya ta suratul Isra'i idan kuna so don ku tabbatar da wannan magana. Aqimi salata liduluki shamsi.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا.
Ya faɗi wannan magana hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Abu Hurairah ya kawo ayan suratul Isra'i wadda Allah ke cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl. Ya kai Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka tsai da sallah lokacin da rana ta karkata ila ghasaqil layli har zuwa duhun dare, wa qur'anal fajri, kuma a yawaita karatun Qur'ani a sallar asubahi. Malaman tafsiri suke cewa wa qur'anal fajr ana nufin wa salatal fajr, kai sallah lokacin da rana ta karkata, bi ma'ana sallan azhar da la'asar, ila gasaqil layli har zuwa duhun dare, ka hada da magariba da isha'i, wa qur'anal fajr, ka kuma yi sallar asubahi. Sai ya ce inna qur'anal fajri kana mashhuda. Sallar asubahi ta kasance wadda mala'iku suke halartanta. Mala'ikun da suka kwana suna tare da jama'a a masallaci lokacin da ake sallar asuba. Ga mala'iku da za su karɓi waɗancan kuma aiki su ma sun zo. Waɗanda suka kwana da ku suna nan, sannan ga waɗanda suka sauko kuma za su kula da ku wannan yini su ma sun zo. Don haka mala'iku kashi biyu duk sun taho sun samu sallar asubahi. Shi sa Allah ya ce wa inna qur'anal fajri kana mashhuda. To amma a cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yake Allah yana tambayan mala'ikun da suka kwana ne, thumma ya'ruju allazina batu fikum, mala'ikun da suka kwana da an gama sallar asubahi sai su haura sama. In sun tafi sama fa yas'aluhum, sai Allah ya tambaye su, kaifa taraktum ibadiya, kuka bar bayina? To me yasa Allah bai tambayan waɗancan mala'iku na rana waɗanda suka sauko da asubahi za su wuni da mutane? Aka ce dalilin da yasa Allah bai tambayan waɗannan da suka sauko da asubahi sai dai ya tambayi waɗanda suka kwana da ‘yan adam, li'anna laila muzinnatul ma'asiya, saboda shi ɗan adam babu lokacin da ya fi sha'awar ya saba ma Allah irin dare. Shi yasa Bahaushe ke cewa dare rigan mugu, barawo ya fi saitin dare, mazinaci ya fi saitin dare, ko ɗan fashi ya fi saitin dare.
Don haka Allah bai tambayan mala'ikun da suka sauko da alfijir. Waɗanda suka sauko da alfijir ɗin nan aka yi sallar asubahi da su, za su wuni da mutane har zuwa sallar la'asar ba za su tafi ba. Wasu za su sauko su haɗu da waɗannan a sallar la'asar, sai a kwana, lokacin da aka kwana sai su tafi sama. Kaga sun wuni sun kwana, idan sun tafi sama ɗin nan sai Allah Maɗaukaki ya tambaye su ya ce, yaya kuka bar bayina? Bi ma'ana daren jiya me kuka bar bayina suna aikatawa? To amma hikima ta Allah Maɗaukaki da kuma tausayi irin na mala'ika, wannan hadisi kamar yadda malaman suna suke gaya mana yana ƙarfafa mana cewa mala'iku masoyanmu ne. Shi yasa wurare da dama cikin Ƙur'ani Allah ya gaya mana mala'iku suna mana addu'a wajen Allah Maɗaukaki. Allazina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu, ko waɗanda suke ɗauke da al'arshi da waɗanda suke gewaye da al'arshi duka addu'a suke ma musulman kirki. Allah ka sa muna ciki. An sani daga lokacin da mala'ikun nan suka taho zuwa lokacin da mala'ikun suke komawa sama, ɗan adam ya aikata zunubai. Allah zai tambaye su, kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina? Gashi a daren wani yayi zina, a daren wani yayi sata, a daren wani ɗan fashi ne. To amma mala'ikun ba za su faɗi waɗannan abubuwa ba, sai su ce taraknahum wa hum yusalluna wa atainahum wa hum yusalluna. Lokacin da muka zo da la'asar mun tara suna sallah, da za mu bar su da asuba mun bari suna sallah ya Ubangiji. Sannan sun san akwai abin da suka ɓoye ko? Ja, to tsakanin sallar la'asar da sallar asubahi ba abin da suka aikata, sun san Allah zai tambaye su. Kafin Allah ya yi tambaya sai su ce faghfir lahum yawmiddin, ya Ubangiji ka gafarta musu ranar hisabi. Ashe mala'ika na rufe asirin bawa. Ya kamata a ce mu ne za mu rufe asirin kawunan. Sun gani sun rubuta, duk da shike malaman suna na cewa su waɗannan mala'iku babu hadisin da ya fito fili ya nuna cewa suna zuwa rubuta aikinka ne. Mala'iku na nan da ayyuka daban-daban, akwai waɗanda suke rubuta ayyukan bayi, akwai waɗanda suke kulawa da rayuwarmu, kamar yadda Allah ya faɗa cewa aljanu ɗin nan suna ganin mu, mu ba ma ganin su, ko? Suna ganin mu, mu ba ma ganin su, kuma aljannu shedanin su masharranta ne. In ba don Allah yana turo mana tsaro na mala'iku ba, wallahi da aljannun nan sun lahanta mu. Mala'iku su suke kare rayuwarmu daga sharrin aljannu da sauransu. To waɗannan mala'iku ayyukansu daban-daban, har da waɗanda suka rubuta ayyukan namu idan suka koma Allah ya tambaye su, yaya kuka bar bayina? Gashi kuma annabi ya ce wa huwa a'lamu bihim, Allah ya san halin da mutane ke ciki, ya sani. Na'am, ka je sallar asubahi a jam'i ko ka je sallar la'asar a jam'i, Allah duk ya sani. Bayan sallar la'asar ɗin nan zuwa sallar asubahi mai kai, Allah ya sani. Amma duk da haka, da shike aiki ne Allah ya bawa mala'iku su kula da bayi, sai ya tambayi mala'ikun, yaya kuka bar bayina? Zan ba ku misali. Akwai wata ɗabi'a ta duniya, Balarabe ko da yana jin turanci, misali shugaban Larabawa, shugaban Saudiya, ko da yana jin turanci, in ya tafi wata ƙasa ba zai yi turancin ba. Wani yare zai yi? Larabci. Gashi tafintansa yana fassarawa da turanci kuma ya san abin da tafintan ke faɗa, amma shi ba zai yi turancin ba, larabci yake, don yana nuna maka muhimmancin yarensa sannan kuma da aikin wannan tafinta ɗin. Idan ba faranshe ne fa, Faransanci zai yi, haka in ba turai ne turanci zai yi, ko kuma Chinese yayi yarensu ko da India. To Allah shi ya sa mala'iku aiki, aikinsu shine su kula da ayyukan bayi. Ya riga ya san duk abin da duniya take ciki, duk abin da ɗan adam ya aikata Allah ya sani. Amma in mala'ikun suka koma sai ya tambaye su, kaifa taraktum ibadi, yaya kuka bar bayina, saboda su cika aikinsu. To amma su saboda ƙoƙarin rufe asirin musulmi sai su ce, ya Allah, mun sami wane yana sallah, mun bari yana sallah. Kafin Allah ya ce to a tsakanin la'asar da asubahi me da me ya aikata na sabona, sai su ce faghfir lahum yawmaddin, ya Allah ka gafarta musu ranar hisabi fakat.
To abin da yasa kuma Allah yake tambayan su, malamai suka ce saboda ya bayyana wata hikima ce ta halittar ɗan adam. Mutuna a suratul Baqara da Allah ya ba mu labari farkon halittar ɗan adam, Allah ya ce wa iz qala rabbuka lil mala'ikati.
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون.
A lokacin da Allah Maɗaukaki ya yi nufin zai halicci annabi Adam, sai da ya sanar da mala'iku. Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati, lokacin da Allah Ubangijinka ya gaya wa mala'iku, ya ce musu inni ja'ilun fil ardi khalifa, ina so zan saka shugaba cikin ƙasa. Shugaba a cikin ƙasa, in ka duba rayuwar ɗan adam ka sani a matsayin shugaba yake na sauran halittun Allah da ke cikin duniyar nan. Ɗan adam yana da iko, yana da fifiko akan dukan wata halitta. Khalifa ke. Qalu, mala'iku sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, yanzu ya Ubangiji za ka saka shugaba a duniyan nan wanda zai yi taɓarna a cikin duniyan, wa yasfiku dima'a, ya ta zubar da jini ba gaira ba dalili, ya kashe mutum babu hakki, ya saba maka. Wa nahnu nusabbihu bihamdika, gashi mu muna tasbihi muna godiya gare ka, wa nuqaddisu laka, muna tsarkake ka ya Ubangiji, ba ma saba maka, ka bar mu mana. Dan me zaka saka halitta wadda za ta saba maka, za ta yi barna cikin ƙasa, za ta zub da jini? Qala, sai Allah ya ce musu inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abin da baku sani ba. Don haka halittar ɗan adam da zan yi akwai wata hikima muhimmiya a ciki. To wannan hikima ita ce Allah yake so ya bayyana masu mala'iku ɗin, don haka yasa idan sun koma sama, ka duba Fathul Bari na Ibn Hajar, ya ce idan mala'iku suka koma sama, waɗanda suka kwana da ‘yan adam, sai Allah ya tambaye su kaifa taraktum ibadi, ya kuka bar bayina, saboda ya fito da waccan hikima ta halittar ɗan adam. To sai su ce ya Allah, mun same su suna sallah, mun bar su suna sallah. Kaga hikima ta bayyana. Da can su suna ganin ɗan adam babu abin da zai a duniya illa barna da zub da jini. Ashe akwai cikin ‘yan adam waɗanda suke bautan Allah ba sa sakaci. Don haka laqad wujida minhum man yusabbihu wa yuqaddisu qablakum bi nassi shahadatikum. Yanzu ku da bakinku kuke cewa kun samu mutane suna sallah, kun bar su suna sallah. Da kanku kuke ba da wannan shaida. Gashi da kuma kuna cewa dan me ya Allah zaka saka shugaba cikin duniya wanda zai yi barna ya zub da jini, mu muna tasbihi muna godiya gare ka. Kun ga ashe cikin mutanen an samu wanda yake aiki irin naku. To waɗannan dalilai kashi biyu suka sa malamai ke cewa Allah yana rantsuwa ne da sallar la'asar. Da farko malamai suka ce da Allah ya ce wal asri innal insana lafi khusrin, yana rantsuwa ne da farkon yini, ai ƙarshen yini, kamar yadda ya rantse da farkon yini, shine wadduha wal laili idza saja. Sannan na biyu malamai suka ce Allah ya rantse da la'asar ne saboda muhimmancin wannan sallah. To sai na uku, Allah ya yi rantsuwa da la'asar ne domin abin da Bahaushe ke cewa aski in ya kai gaban goshi ya fi zafi. Baki ɗaya rayuwar ɗan adam daga safe ne zuwa yamma, don in dare ya yi kwanciya yake. To da yamman nan, kamar yadda wani hadisi na manzon Allah yake gaya mana, kullun nasu yaghdu fa ba'i'un nafsahu fa mu'tiquha aw mubiquha. Kowa ya tashi da safe ɗayan biyu ne, in ma rana ta faɗi ya ‘yanci ransa daga wuta, ko kuma rana ta faɗi ya sayar da ransa ya shiga wuta, ɗayan biyu ne. Don haka wani lokaci ne ya fi zama haɗari ga ɗan adam shine lokacin la'asar, lokacin da rana ta kusa faɗuwa ɗin nan. Shin rana za ta faɗi kana cikin mutanen kirki, ko kuwa rana za ta faɗi kana cikin mutanen banza? Subhanallah, Allah ka samu cika da imani. Da kwai hadisin da ke cikin littafin Bukhari, Hadisi na 558. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, matsalul muslimina wal Yahudi wan nasara, misalin musulmai da Yahudawa da Kiristoci, su ne nasara. Kamathali rajulin ista'jara qauman ya'maluna lahu amalan ila al-layli, kamar wani mutum ne ya kira wasu mutane ya ce musu, ku zo ku min aiki daga lokacin da rana ta fito zuwa lokacin da rana za ta faɗi, idan kun yi zan biya ku, jinga kenan. Fa'amilu ila nisfin nahari, sai suka yi ta aiki daga safe amma zuwa 12, rabin yini. Faƙalu, sai suka ce, kai, la hajata lana ila ajrika, ba ma buƙatar ladan, wannan aikin yayi yawa, aikin yayi yawa, wahalarsa ta fi ladar da za mu samu a ciki. Yaya kenan wahalar da kuka sha? Suka ce mun yafe. Sai suka tafi. Fasta ajara akharina, shikenan sai wannan mutumin ya je ya nemo wasu mutane. Faqala, sai ya ce musu, ikmilu baqiyata yawmikum wa lakum alladhi sharattu, ku ƙarasa aikin da waɗannan suka gaza yi, idan kun ƙarasa zuwa lokacin da rana ta faɗi zan ba ku ladan da nema waɗancan sharaɗinsa. Ku in kun ƙarasa to zan ba ku lada kamar kun wuni ne kuna aiki daga safe har zuwa faɗuwar rana. Fa'amilu, shikenan sai suka kama aiki hatta idza kana hina salatil asri, manzon Allah ya ce sai da suka kai daidai lokacin sallar la'asar, daga 12 rana suka kawo daidai lokacin sallar la'asar. Kalu, sai suka ce, kai, laka ma amina, mu ma mun yafi, wannan aikin wahalarsa da yawa, ba za mu iya kaiwa ƙarshe ba. Fasta ajara qauman, sai annabi ya ce wannan mutumin sai ya je nemo wasu mutane, ya ce musu, ku zo, ikmilu baqiyata yawmikum wa lakum alladhi sharattu. Kun ga irin jingar da na yi da mutane kashi biyu. Kashi na farko na ce su yi min aiki daga fitowar rana zuwa faduwanta, zan biya su kaza. Amma sun yi zuwa 12 sai suka yi watsi da aikin, suka ce sun yafe ladansu. Na kira wasu mutane na ce su ƙarasa, in sun ƙarasa zan ba su ladan da na sharaɗinsa ga waɗancan na farkon. Su kuma da suka fara yi suka tsaya daidai la'asar. Daidai wani lokaci? Hina salatil asr, daidai lokacin sallar la'asar. Don haka ku yanzu ku ƙarasa aikin daga la'asar zuwa lokacin da rana za ta faɗi. In kun yi, walakum allazi sharattu, zan ba ku ladan kamar kun wuni ne kuna wannan aikin. Fa'amilu baqiyata yawmihim, shikenan sai suka ƙarasa aikin. Da suka ƙarasa wannan aiki, manzon Allah ya ce hatta gabati shamsu, sai da rana ta ɓuya, wastakmalu ajral fariqaini, shikenan sai suka hada ladan kashi biyu, mutane kashi biyu ɗin nan. Sai ya ɗauko ladan mutane kashi na farko waɗanda suka yi aiki daga farkon yini zuwa rabin yini ya ba su, da kuma ladan mutane suka fara daga rabin yini zuwa la'asar suka bari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine misalin musulmai da Yahudawa da Kirista. Su waye na farko? Yahudawa. Allah ya tura musu annabawa sun kai 1000, wanda malaman tarihi sun tabbatar da haka. Annabawa daban-daban, wasu su kashe, wasu su azabtar, sai da aka tura musu annabawa 1000. Sharaɗi guda, su yadda da Annabi Isa kuma su yadda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Lokacin da Annabi Isa ya bayyana, sai Yahudawa suka ce su ba su san da shi ba, hasali ma cewa suka yi ita Maryam zina ta yi ta haife shi. Wannan yana cikin Ƙur'ani. Subhanallahi, hadha buhtanun azim. Sai Allah ya turo Kiristoci, aka turo musu Annabi Isa alaihi salam. To Kiristoci, ku yadda da annabawan da duka Allah ya turo duniyan nan tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Isa, suka ce mun yadda. Don haka cikin Bible za ka ga Annabi Adam na nan, su Annabi Ibrahim suna nan, su Annabi Ismail, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Annabi Zakariya, Annabi Yahya, duk suna cikin Bible. Sai Allah ya ce amma ga sharaɗi guda, aikin da ya rage muku kaɗan ne, zan ba ku ladan Yahudawan nan. Abin da Yahudawa suka gaza shine yarda da annabawa biyu. To ku yanzu Kun yarda da Annabi Isa, sai ku yarda akwai wani annabi da zan turo muku, shine Muhammad. Idan Annabi Muhammad ya taho kuka yarda da shi, to kenan kun yarda da annabawan nan tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, to zan ba ku ladan Yahudawa baki ɗaya. Kiristoci suka ce ba su yarda da Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. To sai Allah ya turo Annabi Muhammad, aka ce wa musulmi ga iya inda Yahudawa suka gaza, ga kuma iya inda Kiristoci suka gaza. Kowane akwai annabin da ya ware ya ce bai yarda da shi ba. Yahudawa sun ƙi yarda da Annabi Isa da Annabi Muhammad. Kiristoci sun ƙi yarda da Annabi Muhammad shi kaɗai. To ku ku yarda da annabawan nan tun daga na farko har zuwa na ƙarshe. Qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila ila Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba wal asbati ko wa ma utiya Musa wa Isa wa ma utiya an-nabiyyuna min rabbihim la nufarriqu baina ahadin minhum wa nahnu lahu muslimun. Allah ya ce ku ce kun yarda da annabawan nan gaba ɗaya da Allah Maɗaukaki ya turo, tun daga kan Annabi Adam har zuwa kan Annabi Muhammad, ku yarda da dukkan littafan da Allah ya saukar. Sai suka ce mun yarda. Sai Allah ya tattara mana ladan da ya shirin.
برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
Jama'a ku ce Allahu akbar. Allah mun gode ma da kai mu cikin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙarshen suratul Hadid Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ittaqullaha, ku kiyaye dokokin Allah, domin kiyaye dokan Allah shi ke bambanta musulmi da kafiri, shi yake bambanta mu da Yahudawa da kuma Kiristoci. Wa aminu bi rasulihi, ku yi imani da annabin Allah da aka turo, annabin ƙarshe shine Annabi Muhammad. Ku yi cikakken imani da shi. Idan kuka yi imani da Annabi Muhammad, yu'tikum kiflayn min rahmatihi, Allah zai ba ku lada ninki biyu na rahamarsa. Abinda Yahudawa suka gaza kenan, abin da Kiristoci suka gaza kenan. Bayan haka wa yaj'al lakum nuran, Allah zai saka muku wani haske tamshuna bihi fi nasi, ko kamar da ya fassara a cikin suratul Furqan. Zai sa muku wani haske wanda za ku riƙa tafiya, kuna tafiya hasken na bayyana hatta cikin turawa. In akwai musulmi zaka gane shi, zaka gane bambancinsa da sauran. Duk wata kabila in aka ce ma wannan mutum musulmi ne, to zaka ga ya bambanta. Shi yasa ake cewa Hausa Fulani. Hausa Fulani ko ƙarya ne, musulmi kawai ake nufi. Yanzu nan gurin idan wani ya taho sai ce masallacin duk Hausa Fulani ne. To kuma ka dubi mutum ma yana da yarensa, ka makala masa wani yare daban, ka cuce shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana duk mutumin da ya kyamaci yarensa ko ya kyamaci ubansa, wannan mutumin ba shi ba aljanna. To amma hasken ba na Hausa Fulani ba ne, hasken na waye? Na musulunci ne. Duk inda ka ji ana faɗa da Hausa Fulani, da wa ake faɗa? Da musulunci. Domin in ka musulunta, to da ka shiga sahu da sauran 'yan kabilan ku sai a gane wani ai musulmi ne. Wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, Allah zai ba ku wani haske da za ku riƙa tafiya da shi. Allah ka ƙara mana haske. Wa yaghfir lakum, kuma Allah ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne kuma mai yawan jinkai. Sai Allah ya ce li Allah ya alama ahlal kitabi, ma'ana li ya'lama Ahlul kitabi, su Yahudawa da Kirista mun faɗi maganan nan ne don su sani Allah ya kadiruna ala shay'in min fadlillahi, ba su da ikon komai cikin falalar Allah. Yahudawa ba su yarda da Annabi Isa ba, ba su yarda da Annabi Muhammad ba, musamman Annabi Muhammad ba su yarda da shi ba saboda bai fito cikin kabilarsu ba. Kirista ba su yarda da shi ba saboda bai fito ta yankinsu ba. Allah ya ce to falalar Allah bai saka ta hannun ɗan adam ba.
Baka da iko ka ce ai annabi dole ne ya fito cikin Banu Isra'ila da'iman. Yace wa annal fadla biyadillah, falala tana hannun Allah, yu'tihi man yasha, yana ba da shi ga wanda ya so. Wannan karo Allah ya keɓe falalansa ga Larabawa ne ba Yahudawa ba. Saboda haka Allah ya turo annabi cikin Larabawa, ko dai ku bi ko ku gangara wuta. Wallahu zul fadlil azim, Allah ko mai yawan falala ne. Allah ya rantse da la'asar. Fassara kashi uku ɗin nan da muka yi duka ingantattu ne daga bakin malaman sunna. Fassara ta farko, malamai suka ce Allah ya rantse da farkon yini, ya ce wa buha wal laili idza saja. Sannan a wannan sura ya rantse da ƙarshen yini, domin komai Allah yana yin sa bibbiyu, Allah shi ɗaya ne witiri. Ya rantse da hantsi, to kafin a gama Qur'ani bari kuma a rantse da ƙarshen yini. Hantsi shine farkon yini. Fassara ta biyu, malamai suka ce Allah ya rantse ne da sallah mafi muhimmanci wadda ita ce sallar la'asar. Fassara ta uku, malamai suka ce Allah ya rantse da la'asar ne domin shine lokaci mai wuya wanda ake fatan ɗan adam ya kai wannan lokaci yana tare da imaninsa. Domin mutumin da ya yi sake rana ta faɗi yana cikin ayyuka na masha, a wannan mutum ya lalace. Baka sani ba, babu mamaki wannan shine darenka na ƙarshe. Saboda haka ake so musulmi ya tashi da imani ya kuma tabbata rana ta faɗi yana da imani. Malamai na kafa hujja da wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nuna lalacewan Yahudawa da Kirista kamar misalin wani mutum ne da ya sa wasu su yi aiki suka gaza daidai lokacin sallar la'asar. Saboda haka wannan lokaci na sallar la'asar tana da muhimmanci ga musulmi. To sai fassara ta biyu, wal asri innal insana lafi khusr. Malamai suka ce Allah yana rantsuwa ne da zamani. Wannan fassara kuwa galibin malaman tafsiri suna tafiya gare ta. Ka duba tafsirin Ibn Kasir. Wal asri innal insana lafi khusrin, ina rantsuwa da zamani. Menene zamani? Daga farkon zuwan mutum duniya zuwa ranar ƙarshe da ya bar duniya, shine zamani. Daga lokacin da ka zo duniya zuwa lokacin da ka bar duniya shi ake nufi da zamani. Allah ya ce innal insana lafi khusrin, lallai mutum yana cikin hasara, bi ma'ana nuqsanin, yana cikin raguwa da'iman daga lokacin da ya zo duniya zuwa lokacin da yake barin duniya. Kullum raguwa mutum yake, amma burinsa kullum karuwa yake. Wani mawaƙi ke cewa inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha wa kullu yawmin mada naqsun min al ajali. Kullum gari ya waye muna farin ciki, muna murna, mun tashi cikin masu rai, mun tashi cikin lafiyayyu. Yace kai abin takaici ne, in gari ya waye ya kamata ka yi nadama, domin in kwanaki 100 Allah ya ɗiba maka, yau fa an tashi saura nawa? Saura 99. Ita to kullum muna tashi muna murna, alhali kuma na ƙasa ajalinmu yake yi. In ka duba tafsirin al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi, mujalladi na 20 shafi na 179, ya ce aqsama Allahu azza wa jalla bil asri, Allah ya yi rantsuwa ne da zamani, wa huwa dahru, lima fihi min at-tanbih bi tasarruf al-ahwali wa tabadduliha. Saboda rayuwar ɗan adam daga farkonta zuwa ƙarshenta kullum a canzawa take. Da za ka yi ƙoƙari lokacin da aka haifan maka jinjiri, ranar da aka haifi jinjirin a ɗauke shi a hoto, bayan kwana 40 a ɗauke shi a hoto, duk bayan kwana 40 a ɗauke shi a hoto, har wannan jinjiri ya waye ya zama magidancin kansa. Daga wannan lokaci shi ma wannan jinjirin ya ci gaba da ɗaukan kansa a hoto bayan kwana 40 zuwa ranar mutuwarsa. A ɗauki hotunan nan a baza kan tebur. In an kira wani ya zo aka ce wannan shine wancan, zai ɗauka wallahi ba shi ba ne. Saboda duk bayan kwana 40 ɗan adam Allah yana canza halittarsa. Saboda haka Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da zamani, bi ma'ana rayuwa ta ɗan adam daga farkonta zuwa ƙarshenta. Innal insana lafi khusrin, da'iman ɗan adam cikin raguwa yake, da'iman ɗan adam a cikin raguwa yake, daga farkon zuwanka duniya zuwa ranar da kake barin duniya. Kamar misali a cikin suratul Inshiqaqi Allah ya ce fala uqsimu bishafaqi
فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون.
Fala uqsimu bishafaqi, ba sai na yi rantsuwa da shafaqi ba. Menene shafaqi? Haske da ke raguwa bayan rana ta faɗi shine shafaqi. In rana ta faɗi, wannan jan da ke raguwa shi ake kira shafaqi. Wallaili wa ma wasaqa, Allah ya ce ba sai na yi rantsuwa da dare ba a lokacin da dare ya rufe. Wal qamari idza tasaka, kuma ba sai na rantse da wata ba idan ya cika da haskensa. Ku duba yadda Allah ke jera abin ɗaya bayan ɗaya. In rana ta faɗi, me ke raguwa? Ɗan jaje jaje na haskenta, daga baya shi ma sai ya ɓace. Me zai faru? Dare sai ya shigo duhu. Me zai faru kuma bayan daren? Wata sai ta bullo ta yi haske. Kaga yadda Allah ke tafi da abin nan ɗaya bayan ɗaya. Sai ya ce latarkabunna tabaqan an tabaqin, ya ku ‘yan adam, haka za a tafi da ku, haka za a ringa hawa da ku mataki kan mataki, daga wannan mataki zuwa ga wancan mataki. Sai ce fa malahum la yu'minun. Me yasa mutane ba su imani da abin da Allah ke faɗa? Rayuwa, malamai suna kasa ta rayuwar ɗan adam kashi huɗu. Akwai rayuwa da ake kira algulami, akwai ashababi, akwai alkuhuli, akwai ashaikuka. Ɗayan biyu ne, ko dai kana yaro ko kana tsoho. To yaro ɗin kashi biyu ne, akwai yaro ƙarami, akwai saurayi. Tsufa ma kashi biyu ne, akwai dattijo, akwai kuma tsoho. To yaro aka ce shine wanda ya ɗauki bakwai na farko, don bakwai uku ne yake ba da saurayi. Bakwai na farko, bakwai na biyu, bakwai na uku. Yake wani malami ke cewa wato la'ib ibnaka li sab'in, la'ib ibnaka li sab'in wa addibhu li sab'in wa sahibhu li sab'in. Shekaru 21 ake lissafi cewa wannan mutum matashi ne. Inda aka ce saurayi, to ana nufin wanda ya ɗauki bakwai guda uku. Bakwai na farko, malamai suka ce wannan bakwan ana so ka dinga wasa da yaro. Bakwai na farko bakwai ne na wasa, bakwai na biyu fa bakwai ne na tarbiyya, bakwai na uku fa bakwai ne na abota. Bi ma'ana idan yaro yana shekaru 7 na farko, to wajibi da ke kan uba shine ya zama yana wasa da yaron, ya hau kan gadon bayanka kamar shi, ka zama dokin shi, ku ringa wasa kana tsikarinsa, ya zama abin wasanka. Karka da yaro daga shekaran haihuwarsa zuwa shekara 7, domin hatta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa ba a umurtan yaro da yin sallah sai ya kai shekaru nawa? Sai ya kai shekaru 7, domin lokacin ne hankali ya fara zuwa jikinsa. Kafin ya kai shekara 7 ɗin nan ba shi da hankali. Da yana da hankali, da abu na farko da za a umarce shi da yin shine sallah. To amma Annabi ya ce kar ku umurce su da yin sallah sai sun kai 7. Wannan bai hana idan ka ga yaro ya ɗauki gwangwami zai yi alwala ka ce ya bari ba. Wannan bai hana idan yaro ya taho gefen ka yana koyi da kai wajen sallah ka ce ya bari ba. Amma dai wani lokaci ne aka ware domin umurtarsa ya yi sallah? Shine idan ya kai shekara 7. To in ya shiga bakwai na biyu, malamai suka ce wannan bakwai kuma na tarbiyya ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi yake cewa idan suka kai shekara 10 ka raba makwancinsu, ko wa farriq bainahum fil madaji, ka raba makwancinsu idan sun shiga shekara na 10. To bakwai na farko bakwai ne na wasa, bakwai na biyu bakwai ne na ladabi, bakwai na uku fa yaro idan ya wuce shekara 14, to idan kana da hankali ya zama abokinka, domin ya yi ƙarfi kamar kai, ba mamaki ma ya fi ka ƙarfi, ya zama magidancin kansa. A wannan lokaci mai ya kamata ka yi ma wannan yaro? Ka koya masa rayuwa irin taka, cikakkiyar rayuwa, sana'a irin taka, ko kuma a'a sana'ar da ta dace da mutum kamar kai, domin yana da hankali cikakke a wannan lokaci. Ya kamata ka koyar da shi sana'a da zai riƙe kansa. La'ib ibnaka li sab'in wa addibhu li sab'in wa sahibhu li sab'in. Lokacin da ya kai shekara 21, to kuwa ma rabu. An samu yaranta kenan, shekaru na yaranta kashi na farko. Sai ashababi, Lokacin da ake ce wani na cikin ƙuruciya, daga shekara 19 zuwa 20. Daga shekaru 19 zuwa 20, zuwa 40. Idan yaro ya kai shekara 19, to ya shiga ƙuruciya. Daga lokacin har zuwa 20, zuwa 40 yana cikin ƙuruciya, amma idan ya kai 40 to ya cika mai hankali. Don haka malamai ke cewa mutum ya yi ƙoƙari ya bar saɓon Allah kafin ya shiga 40. Man shabba ala shay'in shayyaba alaihi. Don mutumin da ko ya kai 40 yana wani hali, to zai yi furfura yana wannan halin, bi ma'ana yana da wuya mutum ya bar wannan hali. Na uku shine alkuhula, dattako. Wannan yana farawa daga 40 zuwa 60. Daga shekaru 40 zuwa 60 ana kiran wani wato kuhul, ana kiran wannan rayuwa hayatun kuhuliya. To daga wannan lokaci mutum kuma raguwa yake. Halittan ɗan adam daga shekara na farko na haihuwarsa zuwa shekaru 40 girma take, amma kuma daga 40 zuwa 60 raguwa take. To daga 60 ɗin nan sai a shiga kashi na ƙarshe, zango na ƙarshe shine a shaikhuka, shekaru na tsufa. Wannan wanda ya kai irin wannan shekaru ya gota 60, wannan ya isa abin da ake ce masa akhirul matafi, ya shiga ƙarshen zango daga shekaru 60 zuwa 70. Waɗannan matakai guda huɗu mumkinin rukub, kamar yadda Allah ya ce latarkabunna tabaqan an tabaqin, lalle za ku hau mataki bayan mataki. Matakin farko shine rayuwa ta yaranta, mataki na biyu rayuwa ta ƙuruciya, mataki na uku rayuwa ta dattako, mataki na huɗu rayuwa ta tsufa. Haka za ku hau mataki bayan mataki. Kun ga da'iman na ƙasa ɗan adam yake, kwanakin da Allah ya ɗiba masa raguwa suke. Yadda Allah ya bayyana mana cikin suratul hajj ya ce ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th.
يا أيها الناس إن كنتم في ريب من البعث فإنا خلقناكم من تراب فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت وأنبتت من كل زوج بهيج.
Allah maɗaukaki ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, in kuntum fi raibin min al-ba'si, in dai kun kasance cikin kokonto na tashi bayan mutuwa, kuna shakkan ba za a tada ku ba, kuna shakkar bayan mutuwar ku ba za a tada ku ba, to ga wani misali. Fa inna khalaqnakum min turabin, farko dai mun halicce ku ne daga ƙasa. Waye aka yi halittarsa daga ƙasa? Annabi Adam. Ai komai yana da masomi ko? Komai da masominsa. To ina farkon ku yake? In kuna shakkan tashi bayan mutuwa, ku yi tunanin halittar ku. Fa inna khalaqnakum min turabin, farko mun halicce ku ne daga turbaya, shine annabi Adam. Thumma min nutfatin, sannan halittar ta koma kuma daga maniyi. Thumma min alaqatin, maniyin nan daga baya aka mai da ita gudan jini. Thumma min mubgatin, sannan aka mai da gudan jinin ya koma tsokan nama. Tsokan nama ɗin nan mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa, sashi an halitta, sashi ba a gama halittarsa ba. Lokacin ne mala'ika yake zuwa ya busa wa mutum rai. Allah ya ce linu bayyana lakum, wannan muna faɗa ne don mu muku bayani in kun manta. Kasan dan adam mai mantuwa ne. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u, to idan ma mala'ikan ya busa rai, wannan bai tabbatar cewa zaka zo duniya ba. Allah ya ce wani muna barin sa mahaifa din har ya kai wata 9 a haife shi ko wata 8, wani mu ɗauki ransa a yi bare shi.
A je gwada maka akwai ikon Allah cikin al'amarin. Da a ce ba a ɓarin jinjiri, da wani uba ya bugi ƙirji ya ce shi yake halittar ‘'ya'yansa. Sai ya ce wani ƙirru fil arhami ma nasha, sai mu tabbatar cikin mahaifa wanda muke so. Matar kawai sai ka ji ta yi ɓari, ranka ya ɓaci. Allah yana gwada maka cewa ba kai kake wannan halittan ba, kuma ba matarka ce take yi ba. Wa yake yi? Allah. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma, wanda muka bar shi mahaifa din shi ma muna ɗiba masa wa'adi da zai gama ya fito duniya. Shin waye? Ko kuwa yanzu ai kaga muna da 'yan majalisu ko muna da sanatoci waɗanda suke zama suna tsara mana dokoki na ƙasa ko suna tsara musu. Don Allah, wani sanata ne, kowane ɗan majalisa ne, kuma a wace majalisar aka taɓa zama aka yi ƙa'ida cewa jinjiri kar ya wuce wata 9? To fa. To yanzu wanda ya ƙaga halittar nan ya ɗiba ma jinjiri ga wa'adin da zai zo duniya, wannan shi ke da dama ya ba da doka ko kuwa wani? Afaman ya khuluqu kamar la ya khuluqu, yanzu wanda yake halitta yana kama da wanda bai yi halitta ba. Allah shi samu gane. Wa nuqirru fil arhami ma nasha'u ila ajalin musamma. Allah ya ce to bayan an gama watanni taran duka dai har ma Shekarau an same shi, daga baya dai an haifi jinjirin ko? Allah ya ce thumma nukhrijukum tifla, sai mu fito da ku jarirai, da'iful badni was sam'i wal Basri wal aqli. Jinjirin ya taho jikinsa ba ƙarfi, kunnensa ba ƙarfi, idonsa ba ƙarfi, hankalinsa ba ƙarfi. In an bar shi a nan a kwance alade sai cinye, kare sai ya cinye. Kuna musu? Obasanjo haihuwarsa da ba a ɗauke shi ba, me zai faru da shi? Zai lalace ba? A yi ta manya-manya ta ƙare. Thumma nukhrijukum tifla, sai muka fito da ku kuna jarirai. Thumma litablugu ashuddakum, daga baya Allah ya ce to sai kuma dai muna barin halittan muna isar da ita har kuka kai ƙarfi. Kaga jinjiri an haife shi bai gani bai ji bai da hankali, komai sai an masa, kashi sai an wanke ma, ruwa sai an baka kasha. A hankali kuma har jinjirin ya fara hankali, ya soma zama, daga zama kuma ya fara rarrafe, ana nan tafi har ya fara fidda haƙwara, daga baya ya fara famfara, har dai kuma ya girma ya zama saurayi. Allah ya ce to waɗannan matakai kashi huɗu ɗin nan, yaranta, ƙuruciya, dattako, tsufa, wa minkum man yutawaffa, akwai wanda bai cika hudun nan ake kashe shi. Wani ana kashe shi yana yaranta, wani a ɗauki ransa yana ƙuruciya, wani a ɗauki ransa ya kai dattijo, wani kuma sai ya tsufa. Allah ya ce wa minkum man yuraddu ila arzalil umri, wani ma sai a bashi ya gota shekaru 70 ɗin, ya wuce shekaru 70 ɗin, ya kai ƙazamar rayuwa, mafi ƙasƙancin rayuwa, arzalil umri, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Daga baya ma sai a waye gari abin da duk da ya sani yanzu bai san su ba, ya koma yaro ƙarami, duniyar so yake ya batta. Inda a ce zaka shiga zuciyarsa zaka ga babban burinsa shine ya mutu. So yake ya mutu domin ya zama jidali, wani ma sai an ɗora shi akan po, jikokinsa sun taho suna ɗawainiya da shi. Allah ya ce to wannan bai ishe ku wa'azi ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani hadisi da ke cikin littafin Bukhari da Muslim yake cewa Allahumma inni a'udhu bika min al-kasali wal harami. Ya Allah, ina roƙonka ka raba ni da kasala, ka raba ni da mugun tsufa. Min an uradda ila arzalil umri, ya Allah kar ka bar rayuwata ta kai irin waɗannan shekaru da zan zama jidali. Manzon Allah yana roƙon Allah kar ya kai shi irin wannan shekarun. Don me yasa Annabi ke wannan addu'a? Saboda wato fa'ida ta duniya ma ta ragu ga ɗan adam, bare kuma ta addini. Sallar in yayi ta ma ba a karɓa, saboda ba shi da hankali. Ƙa'ida ta sallah ana karɓa ne ga wanda ke hankali. To tsufar ta kai makura yadda bai san ma abin da yake yi ba. Addinin ba a karɓa, rayuwar ma bai jin daɗinta. Yau inda za ka saya masa marsandi Ko ka gina masa wani gida ƙato, ba abin da zai sha'awa ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi na Ibn Majah, hadisi na 4236, yana as-sahiha hadisi na 757, hadisin Abu Huraira, manzon Allah ya ce a'maru ummati ma baina 60 ila 70, rayuwa ta al'ummata tana tsakanin 60 zuwa 70. Rayuwar al'ummar Annabi Muhammad tana tsakanin 60 zuwa 70. Manzon Allah ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalika, kaɗan ne suke gotawa, kaɗan ne kawai suke gota shekaru 70. Amma akasarin al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekaru 60 zuwa 70. In ka duba Tahzibul Asma'i wal Lugat na Imam Nawawi, mujallal na farko, shafi na 23, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shekaru 63 yayi ya bar duniya. Sayyidina Abubakar shi ma shekaru 63 yayi ya bar duniya. Nana Aisha ita ma shekaru 63 tayi ta bar duniya. Sayyidina Ali shi ma shekaru 63 yayi ya bar duniya. Sayyidina Umar shi ma shekaru 63 yayi ya bar duniya. Sahabban Annabi da dama shekaru 63 uku ɗin nan kawai suke yi su bar duniya. Manzon Allah ya ce wa aqalluhum man yajuzu zalika, kaɗan ne kawai suke gota haka. To duk mutumin da ya kai 60, Allah ya katse masa hanzari. Wanda Allah ya bar shi duniya ya shekara 60, ɗaya, biyu, uku, 60, to wannan kuma a kiyama me zai ce ma Allah? Allah ya ba mu labarin su cikin Suratu Fatir, ya ce wa hum yastarikhuna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan.
وهم يصطرخون فيها ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير فذوقوا فما للظالمين من نصير.
Allah ya ce wa hum yastarikhuna fiha, in an zuba irin su cikin jahannama, Allah ka saba da taɓin mu ba, suna kururuwa cikin wutar jahannama, suna addu'a, rabbana, ya Ubangiji, akhrijna, ka fitar da mu mu koma duniya, na amal salihan, za mu yi aikin ƙwarai, gairan lazi kunna na amalu, sabanin wanda da muka yi. To ka fitar da mu ka maida mu duniya, za mu yi aikin ƙwarai ba irin wanda muka yi ba. Kun gani, mun yi bayanin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda manzon Allah ke cewa komai na tsufa jikin ɗan adam banda kwaɗayi da dogon buri. Kwaɗayi da dogon buri. Yanzu Obasanjo na tabbata ya wuce 60, amma yana fatan ya zarce ko? Mutum yana tsufa zuciyarsa tana zama budurwa. La haula wala quwwata illa billah. Sai Allah ya musu tambaya, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara, ashe ba mu ba ku tsawon rai wanda ya ishi mai tunani yayi tunani ba? Shekara 60 bai ishe ku ba? Waja'akum an-nadhir, bayan haka ma kuma mai wa'azi ya zo muku. Duk yadda za a yi ka taba jin mai wa'azi ce. Saboda haka ko an mai da ku duniya ba za ku yi saɓani abin da za ku kai ba. Fazuqu, ku dandana azaba, fa malil zalimin min nasir, azzalumai ba su da mai taimako. Allah ka tsare mu. Duk mutumin da ya kai 60 bai bar sabon Allah ba, wannan mutumi yana cikin masifa. Domin wanda ya kai 60 ya kamata ya zan kullum yana ɗaure, yana shirye, ya naɗa wato kayansa, ya tabbata ko yau ko gobe ne zai bar duniya. Dama dama kamar mu. Littafin Bukhari, mujallar na 11, Fathul Bari, mujallar na 11, shafi na 200, ko Silsilatu Sahiha, hadisi na 1089, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a'udhu billahi min an uradda ila arzalil umur, ya Allah, ina neman tsarinka kada ka maida ni rayuwa kazama mafi kaskanciya ɗin nan, in wuce 70 a duniya. Kuma Allah ya karɓi addu'ansa, in mutu ina da ƙarfi na, ina da gata na. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Abu Huraira ya ce a'zara Allahu ila imri'in, Allah ya katse hanzarin mutum, akhara ajalahu hatta balaga 60 sana, Ya jinkirta ajalinsa sai da ya kai shekaru 60, wannan mutum Allah ya katse masa hanzari. To a kiyama in Allah ya tsai da shi yana tambayansa, me zai ce wa Allah? Wanda ya shekara 60 yana fasikanci, yana sabon Allah. Shi yasa wani hadisi na littafin Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa salafatu la yukallimuhumullahu yawmal qiyamati wa la yuzakkihim wa la yanzuru ilaihim wa lahum azabun alim. Akwai mutum uku waɗanda a ranar tashin kiyama Allah ba zai magana da su ba, saboda tsananin fushi da yake da su. Allah bai magana da su, ba zai tsarkake su ba, sannan kuma ba zai kalle su ba ma, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Manzon Allah ya ce na farko shine shaikhun zanin, tsoho mazinaci. Tsoho mazinaci, wannan mutum a kiyama Allah bai magana da shi, Allah bai tsarkake shi, Allah bai kallon shi, cewa zai yi kawai a yi majejewa da shi cikin jahannama. Wa malikun kazzabun, da kuma sarki maƙaryaci, sarki ne amma maƙaryaci. Sai manzon Allah ya ce na ukunsu shine wa ailun mustakbirun, talaka mai girman kai. Allah ka tsare mu. A ce mutum ya hidda furfura bai bar sabon Allah ba, kamar wata aya da Allah yake cewa Allahu allazi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan.
الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير.
Allah ya ce Allahu allazi khalaqakum min da'fin, Allah shine ya halicce ku daga rauni. Fa duba maniyi, a ce farkon halittanka komai matsayinka daga maniyi ne. Thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwatan, sannan bayan raunin Allah ya saka ƙarfi, mutum ya dawo halitta ta ɗan adam. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan, daga bayan wancan ƙarfi kuma sai Allah ya dawo da raunin. Lokacin kana yaro kana da rauni, da ka girma kana da ƙuruciya Allah ya baka ƙarfi, daga nan kuma daga baya Allah ya sake dawo da rauni. Wa shaiba, ya sa maka furfura. Yakhluqu Allahu ma yasha, Allah yana halittar abin da ya so. Wa huwal alimul qadir, Allah shine masani kuma mai iko. Furfura ita ce wato babban malami ga mai hankali. Wani malami ke cewa ra'aitu shayba min nazirin manaya li sahibihi wa hasbuka min nazirin. Furfura, in ji wannan malami ce, ni ina ganin tana cikin masu gargaɗi game da mutuwa, kuma ta isa ta zan mai wa'azi ga mai furfura. Da zaran kaga furfura ka san tafiya ta yi tafiya, an kai zango na ƙarshe wanda daga shi kuma sai kabari. To don haka Allah madaukake ce wal asri innal insana lafi khusrin, ina rantsuwa da zamani, halitta ta dan adam daga farkon ta zuwa ƙarshen ta, in dan adam ya lura lalle fa yana cikin hasara. Allah ka sa ban da mu. Hasaran nan tana ɗaukan fassara da yawan gaske, tana ɗaukan fassara da yawa kamar yadda Ibn Nasir Sa'ad ya faɗa cikin Taysirul Karim, Allah ya ji kanshi. Tana iya ɗaukan fassaran hasara na addini, hasara na dukiya, hasara na kwanaki ma, wato in ka duba rayuwar ɗan adam zaka gani ba ta rabuwa da asara. Amma kuma sai Allah ya kawo mana wani babban darasi, wanda shine abin da surar nan take karantarwa. Babban abin lura cikin wannan sura shine al-istisna, waɗanda Allah ya keɓe ya ce ba su cikin hasara. Ya ce illal ladzina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri. Idan kana so ka zan cikin waɗanda ba su yin asara duniya da lahira, to ka ɗauki siffofi guda biyu ɗin nan. Da farko, siffa ta farko ita ce take ba da kamala ta bawa. Kafin bawa ya zama cikakken mutum a wajen Allah sai ya ɗauki abu biyu, al'iman wal amalu salih. Ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzon Allah. Abu na biyu shine ka yi aikin ƙwarai. In ka yi imani, ka yi ayyukan ƙwarai, to ka cika mutumin kirki a wajen Allah. To sai aiki na biyu, domin ko da ka yi imani, ka yi aikin ƙwarai, Ba za ka tafi aljanna ba, ba za ka rabu da wannan asara ba, sai ka ɗauki kuma ɗaya rabin wannan ayan, wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri, shine ikmal al ghairi. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce mana, addinin nasiha, no man is an island. Babu yadda za a yi kai addini kai kaɗai ka tafi aljanna. Akwai hakki na makwabta a kanmu, akwai hakki na ƴan uwanmu a kanmu, akwai hakki na iyaye, akwai hakki na ƙanne da yayu. Wani hadisi na littafin Muslim da manzo Allah yake cewa, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ko fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa zalika adhaful iman. Duk wanda ya ga mummunan aiki to dole ne ya gyara, yayi wasiya, yayi nasiha in ya ga ana wani aiki mara kyau, in ma ya gyara da hannunsa ko ya gyara da harshensa ko kuma ya kyamaci abin a zuciyarsa. Amma duk mutumin da ya kai ga kyaman abu a zuci, ba zai iya gyarawa da hannunsa ba, bai iya gyarawa da harshensa, manzon Allah ya ce wannan yana da imani mafi rauni, wa zalika adhaful iman. Wata riwaya manzon Allah yake cewa, wa laysa wara'a zalika min al-imani habbata khardalin. Mutumin da zai ga ana sabon Allah bai iya gyara wannan abin da hannunsa ba, bai iya gyaran shi da harshensa ba, bai iya kyamatarsa a zuciyarsa ba, wannan mutumin ba shi da imani gwargwadon ƙwayan komayya. Allah ka tsare mu. Don haka bayan mun yi imani mun yi aikin ƙwarai, to sannan kuma wa'azi wajibi ne akan kowane mutum ɗaya cikin al'ummar Annabi Muhammad. Shi yayi wa'azi sai malamai ina, illal ladzina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi. Wannan wata wasau bil haqqi, wasiya da gaskiya tana kan kowa. Wajibi ne ka faɗi gaskiya duk inda ka ga ana yin saɓaninta. Sannan wajibi ne ka ringa wasici ga mutane su ringa haƙuri. Wa tawasau bil haqqi wa tawasau bis sabri. Allah ya samu dace, Allah ya samu iya koyi da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. A da farko ko mutane da sun rubuto suna roƙon addu'a, wasu suna cewa akwai marasa lafiya da kuma wasu mabukata. Suna roƙon malam ya sa su cikin addu'ansa da kuma sauran musulmai. A wannan yake cewa, assalamu alaikum malam, ina matsayin wanda yan fashi suka kashe shi akan hanya ko a gida, shi ma ya yi shahada?
Waɗanda suka shahada daban-daban mutum 27 ne. Shahada tana da nau'uka har guda 27. Yana Fathul Bari, Ibn Hajar duk ya ƙirga su. Kuma inda za ka samu Fadlul Jihad wal Mujahidin ya kawo nau'ukan shahada. Ita shahada ba iri ɗaya ba ce, wata mutuwar shahada ɗin ba ta kai wata mutuwar falala ba. Akwai nau'uka 27, amma nau'in da ya fi daraja daga cikin waɗannan nau'uka shine mutum ya rasa ransa ta hanyar addini. Babu shakka daga cikin waɗannan nau'uka na shahada akwai mutuwa ta hanyar kare dukiya. Don mutumin da 'yan fashi suka kashe shi, ana masa fatan wannan mutum ya yi shahada. Na'am.
Wannan yana ce tambaya ta biyu ce, malam, menene ingancin limamin makaho ko mai kafa ɗaya ko hannu ɗaya?
Limami makaho ko mai kafa ɗaya ko hannu ɗaya, limancinsa ya yi daidai, domin a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a taɓa samun lokaci da manzon Allah ya ce wani bai yin limanci saboda shi makaho ne ko gurgu ba ne. Abinda Annabi ya faɗa shi ne wanda za a zaɓa ya zama limami shine ya zama da farko masanin littafin Allah, ya san shari'ar musulunci, kamili ne mai kulawa da addini fakat. An samu ladani makaho, don haka za a iya samun limami makaho, babu abin da ya hana. Wanda ya musanta shine ke kawo hujja ko? Na'am.
Yana masalla gashi ma ƙwarai. Abdullah bin Ummi Maktum makaho ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam in zai bar Madina zai tafi yaki yana shugabantar da shi sau 8. Manzon Allah yana barin sa shugaba a Madina, yana limanci.
Wannan ke cewa ina hukuncin mutumin da zai dasa wa kansa bom ya faɗa wa arna, to wannan ma ya yi shahada ne ko kuma yana daga cikin salon jihadi?
Zai iya zama salo na jihadi. Ma la yatimul wajibu illa bihi fa huwa wajibun. Ci gaba.
Sun fahimta kuwa?
A'a, kuma ci gaba, ina ruwanka?
To wannan yake cewa ina mutumin da aka bashi amanan kuɗi sai mahaifiyarsa ta ce za ta amfani da shi, to shin ya halatta ya bata?
Ba zai bata ba, amana aka bashi, ya kamata ya gamsar da ita wannan dukiyar ta amana ce ba tashi bace.
To kuma wannan yana cewa shin malam da gaske ne duk mutumin da ya mutu a daren Juma'a ko ranar Juma'a ba za a yi masa tambaya a kabari ba kuma an kiyaye shi daga azaban kabari?
Akwai hadisai da suke nuna falalar mutuwa ranar Juma'a, amma babban abin da ake so shine mutum ya mutu da imani, domin kafirai ma suna mutuwa ran Juma'a.
Na'am. Wannan yana cewa malam ina son a yi min dan bayani game da falalar sallan walaha.
Tana da falala ƙwarai domin sunnar Annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Bukhari da Muslim hadisin Abu Huraira yana cewa man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Duk wanda ya tsaya na filfilu daren Ramadan da imani da fatan samun lada, Allah zai gafarta masa duk zunubinsa da ya gabata. Saboda haka akwai falala ƙwarai. Walha, okay. Sallar walha tana da muhimmanci kuma mun taɓa bayani akai ko? Mun taɓa bayani akan sallar walha. Sallar walha sunna ce mai ƙarfi daga cikin sunnonin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙwarai. Allah ya samu dace.
Wanda yana cewa wai gaskiya ne game da abin da jama'a suke cewa wai an halicci duniya da lahira don Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam?
A wannan ƙarya ne, Allah bai halicci duniya da lahira don Annabi ba. Bai gaya mana haka ba, ya halitta saboda shi ya ga daman ya halicce su, illa iyaka ya turo mutane, ya turo annabawa cikin su kuma akwai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wannan yake cewa akwai abin da yake ɗore masa kai idan wani jarraba ko musiba ya samu mutum, idan ya ce masa haka Allah ya kaddara maka, sai mutane su ce ai a ba haka ba ne, shi ya jawo kansa haka. To shi malam ya wannan matsalan take?
Eh, dukkan su kowanne da fannin sa. Da farko dai haka Allah ya kaddara hakan ne ko? Don abin da Allah bai so bai faruwa. Sannan kuma na biyu mutum yana iya jawo makansa din. Don haka kowanne da fanninsa, zai iya yiwuwa shi ya jawo makansa, kuma sannan wato amsa da yake bayarwa cewa Allah shi ya kaddara, shi yake faɗa ko? Ce wannan muƙaddarin ne, Allah shi ya hukunta haka din ne. Don da Allah bai hukunta ba ba zai faru ba. Kuma mutumin da yake faɗan haka ya kyauta ƙwarai. Don masifa in ta same ka sai ka ce qaddara Allahu ma sha'a fa'ala ko ma sha Allahu kana. Allah shi ya hukunta abin da Allah ya ga dama shi ke faruwa. Yana nuna kayi ƙoƙarin ka kare kanka abin bai yiwu ba. Saboda haka wannan hukunci ne na Allah. Idan kuma suka ce kai ka jawo ma kanka, kamar suna ma ishara ne ka duba aikinka, domin akwai abin da Allah kan kaddara na masifa a sanadin aikin mutum, mutum shi ke jawo ma kansa. To magana za ta iya zama nasiha.
Wannan yana cewa shin malam an yi bayani kan cewa musulmi baya tabbata a cikin wutan jahannama, to shi yana son ya bayani game da wannan.
Babu wani bayanin da ya wuce haka ai. Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana, hadisi na littafin Bukhari, wanda duk zuciyarsa akwai gwargwadon ƙwayan zarra, wata riwaya ma ƙwayan komayya na imani, to ko da ya shiga wuta daga baya zai fita. Hadisai masu yawa sun tabbatar mana wannan. Allah mu dai muna fata kada Allah ya sa mu shiga.
Wannan ya ce malam menene hukuncin mutumin da yake cutanka, yana karɓan abinka kuma kana bashi ba don Allah ba?
Eh, sake.
Mutumin da ya kasance yana cutanka kuma yana karɓan abunka kuma kai kana bashi ba don Allah ba.
Ni ban gane kan tambayar. Yana cutanka, yana kwaranka, kai kuma kana bashi ba don Allah ba. Ana magana kamar ta mawaki.
Akwai bukatan bayani, ban gane ta gaskiya.
Mutum da yake cutanka saboda kunya ko wani abu, kuma kana ba su abinka ba don Allah ba.
To ai kai kana bashi, amma sai na fahimce na cewa ba dan Allah ba.
Kai kana ba shi a tilas.
Ai ho, kana bashi dan gudun sharrin sa? Eh, wannan kuma yana iya samun lada. Domin in ka duba Sahihul Bukhari har yanzu Kitabut Tauhid, akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wato inna abgaban nasi ilallahi man yukrimuhu nasu ittiqa fuhushi abin nan fushihi ko fuhushihi, wato wanda Allah ya fi kyama cikin mutane shine mutumin da mutane suna daraja shi, suna masa kyauta saboda gudun sharrinsa. To kaga kenan ana samun irin su, kuma kai da kake bashi alheri saboda kare kanka ne daga sharrinsa baka yi laifi ba. Akwai hadisi ƙwarai.
Wannan yana cewa ya hukuncin mutumin da ya allura a rana a yinin azumi?
Allura ba ta ɓata azumi matuƙar ba ƙarin jini ko ruwa aka yi wa mutum ba, domin ruwa in an ƙara wa mutum an ƙara masa abinci, in da kana da yunwa aka ƙara ma ruwa sai ka ji ka ƙoshi. Amma dan allura na chloroquine ko wani abu bai ɓata azumi, ba abinci aka ƙara ma ba, an daɗa gigita ka ne ko?
Wannan tana tambaya cewa mijinta ne ya tafiya kuma ya je garin da ake rikici, to har ya kai wata 3 ba a ji labarinsa ba, bai dawo ba. Duk inda ya kamata a neme shi an neme shi ba a same shi ba. To shin malam ya matsayinta kuma da aurenta?
Matsayinta da aurenta, shari'a ta ce za ta je gaban alkali, alkali shi zai ba da cigiyansa. Daga wannan lokaci alkali zai sa mata lokacin da za ta yi ta kaba, in ya kama a kai ga hakan kenan har ma ta yi wani aure. Ba ita za ta yi hukunci ba, sai ta kai gaban alkali. Su kenan ko?
Da wayannan guda biyun yake suna roƙon malam ne nasiha ga magabata game da siyasa. Ka ce a zaɓi musulmi, amma musulmi ba su da haɗin kai, sai su ta rikici da juna har arne ya zo ya ci siyasan. Ɗayan kuma na biyu yana cewa a yi wa shugabanni nasiha akan bayanin da kace a rinƙa yin training. Idan yan uwa suka haɗu suna training ko kuma suka ce za su yi training, sai shugabanni su rinƙa cewa waɗannan yan neman rikici ne kuma su sa mataki a kansu.
To game da wancan nasiha ta farko ma ne ina gaba mata ne kawai ba, cewa musulmai ba su abin nan ba su suna da rikici tsakanin juna, ba haɗin kai, mutum biyu sai su tsaya takara arne.